Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 25, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Anti Rawiya take bawa Banafsha shawarwari. Ta ce, to ni dai shawara ta shine cikin kwanakin nan ki dage da yin addu'a. Ina kin san yadda ake istihara. Ta ɗan gyaɗa kai, daga bisani ta ce ba zan iya yi da kaina ba sai na gani. Ta ce okay, gobe zan aiko miki da littafin Hisnul Muslim sai ki duba ciki. Ki zauna ki koya da kyau a daren ranar Juma'a ko Litinin sun fi falala, sai ki tsaya ki miƙa buƙatar ki wajen Allah. Daga nan sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan alheri ne aurenki da yaya Mohan za ki ga sakamako, idan kuma ba mijinki ba ne duk za ki ga aikin zaɓin Allah. Ki dai ki yi ƙoƙari ki kin ji? Sai yanzu ta ji ɗan relief a ranta, ta ce insha Allah zan yi hakan anti, na gode sosai. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu kuma za mu ci gaba. Washe gari bayan Anti Rawiya ta yi mata muhimman bayani komai game da istihara. Zama ta sosai ta ba da hankali tana ƙoƙarin haddace addu'ar da take cikin littafin. Don haka cikin dare misalin ƙarfe 1 saura ta ɗauro awwala ta shirya tsaf tare da ɗaura kyakkyawan niyya a ranta da imanin cewa yau matsalarta ya zo ƙarshe. Ba wani shakku, cike da kamala da nutsuwa da miƙa saƙonta wa Ubangiji. Ta ba da ta damu saboda ta san cewa shi kaɗai ne zai iya yaye mata cikin matsalolinta, yadda yawancin ilahirin musulmai suka ɗauka. Yakan zo ma wasu daidai amma mafi akasari baya nunawa, sai dai ya afko a cikin hidimomin rayuwa. Haka rayuwar ta kasance mata tunda ta yi shiru kake ji ba abin da ta ji ya sauya a zuciyarta game da fargabar zama ta da Mohan ɗin. Sai dai yanzu babu damuwa sosai a ranta, can ciki har tana jin sabon salon ƙarfin gwiwa da kwarjini, amma ba ta san akan meye ba. Zuciyarta kamar ya rusuna, ya shiru ya kuma dakatar ma kansa daga wasu tunanin, ita kanta kokwanto yake zuciyar take mata na sauyin yanayi. Gaba ɗaya sai take jin a shirye take da ta fuskanci kowane irin abu ne a rayuwa, bata san kuwa hakan take ji ba. Ita dai ta san a ranta Allah ba zai taɓa barinta ba, sannan ba za ta cire tsammani ba har sai yaya Mohan ya dawo ta ga ya ɗauke ta ya kai ta gidansa suna zaman aure. Tana da yaƙinin cewa duk abin da zai faru nan gaba sakamakon soyayyar Ubangijinta ne. Sai ta ajiye komai a gefe, duk abin da ake yi ba ta kawo musu. Gashi an tsananta shirye-shirye. Ba ta taɓa tunanin su Hajiya Mama za su ɗauki abin da tsauri kamar haka ba. Don tamkar wata za a yi wa sabon aure haka suke jibge kuɗi ana siyan abubuwan da za su kai ta da shi na zamani. Har ya kasance yau saura sati guda Mohan ya iso Najeriya, Alhaji Mu'ammar da babban amininsa Alhaji Yakubu su ne suke shirin zuwa can fatin gamawarsa don su ga irin abubuwan da ya yi da kuma nasarorin da Mohan ɗin ya samu. Ɓangaren Hajiya Mahanur kuwa, tun da su Hajiya suka kawo maganar tarewa Banafsha, dama take kaucewa, amma yau da duka aka taro a nan gidan. Aka yi maganar bata iya daurewa ba, ta nuna rashin jin daɗinta sosai. Hakan ya jawo hatsaniya tsakaninta da tsofaffin guda biyu.
Cewar Hajiya Mama ai dama ba ta mata alkawarin cewa sai Banafsha ta kai wani shekaru ba kafin ta zauna da mijinta. Dama can sabida rashin lafiya ne aka yi jinkiri. Tafiyar Mohan ya daɗa ƙarasawa. Hajiyan birni ma ta goya bayanta cewa ai yanzu kan ma yarinya ta kai tunda ta riga ta kai shekara 16. Zaman gidan miji kamar ta kama ta sosai. Sosai Hajiya Mano ta yi fushi a ranta, tunaninta auren nan gaba ɗayansa cin zarafin yarinya ne, haɗi da yadda Nimra take bata salon ƙarfin gwiwa kullum akan a barta ta cika shekara 18, amma ba yadda ta iya yanzu. Yanzu dai an tsaya cewa Mohan yana dawowa da kwana 2 Banafsha za ta tare a gidansa. Da kira Alhaji ya solo tsakaninsu aka samu daidaituwa, don sosai ran Hajiya Mahanu ya ɓaci fiye da yadda ake zato. Ita sam gani take idan Banafsha ba ta kai 18 ba, ba ta mallaki hankalinta ba tukunna. Sannan kuma ta tsani tunanin da take na ɗanta ne zai yi sha'anin aure da yarinyar da bata kai ba. Ita dai ba wai ta gamsu ba ne, ta amsa ne kawai don ba yadda ta iya da mijinta da kuma iyayensa. Tsimewa ta yi ta bar musu wajen don ko sallama mai kyau ma ba ta yi musu ba. Shi kam Alhaji taɓa baki kawai ya yi a tsakiyansu. Ranar a duk rigima da kuma abubuwan da Hajiya Manu ta baje masa bai ce mata komai ba, sai dai nasiha da ya mata ta haƙura ta yi abin da ya dace. Don ta san kuma gaskiya yake faɗa, idan ta sa fireja a kan magana auren Mohan ba zai ji daɗi ba tun da ya riga da ya amince. Daurewa ta yi ta shiga hidimar shirin bikin kamar yadda suke so. Gashi ba wani sakewa da ita Banafsha take yi ba, amma kullum idan ta zo sai ta jawo magana da zai sa Banafshan ta ji a ranta cewa ba ta kai na aure ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma sa'an Tirawiya Hajiya Mama da Hajiyan birni ba haka suke renanta a kai ba, nuna mata suke ta kai kuma dole ta zauna a ɗakinta. Duk da dama ba damuwarta ba ne auren, amma ta fi ɗaukar nasu. Musamman da ta ga Fazila na zaman ta shiru gidan miji gwanin sha'awa, to ita me yasa ba za ta zauna ba. Tana zaune ta yi tagumi ta yi ajiyar zuciya ta a kasale ta ce no, ni ta daban ce ba kamar fa Fazila ba. Na tabbata mijinta yana son ta kuma sun fahimci juna, ni kuma fa. Sai ta shigo ta durƙusar da kai ƙasa tana taro hawayen da suka cika mata idanu. Minti 2 ta yi tana kwantarwa da kanta hankali sannan ta miƙe ta shige bathroom domin ta ɗauro awwala. Bayan kwana 2, Medical College Rasha. Crosswall Building ne ta ciki ɗan ƙaramin luxury apartment ne all white ne mai ɗauke da tambarin zanen damusa, sai kuma sauran dai wajen da ya haɗu sosai, fararen katin ne ke yawo dukkaninsu cikin sanyin iska mai daɗi da ya sa nutsuwa sun yalyale suna bayyana kyawun wajen gaba ɗaya, blue beach ɗin da suke shimfiɗe a wajen. Remote TV ne a gefensa ya yi kwance bayan idanunsa a lumshe baya ko motsi. Sanye yake da simple armless shirt mai kyau na kamfanin Dolce and Gabbana mai ɗauke da wandonsa iya gwiwa. Shekara 31 zuwa 32 yake yanzu. Bayan daɗa bayyana sirrin kyawun da fuskarsa ya yi har a jikinsa ma sai dai da yake. Ya nuna sabon nutsuwa da sauyawar yanayi a tattare da shi. Yau burinsa ya cika. Ya samu nasarori sosai ta ɓangaren aikin shi. An ba shi girmamawa ƙwarewa na musamman tare da kuma award na ban girma daga babbar ƙungiyar likitoci da ke Indiya da kuma Germany da kuma ƙungiyar duniya gaba ɗaya. Ƙungiyar lafiya ta duniya wato World Health Organization da United States Organization duka sun ba shi kyaututtuka.
Ajiyan ba zalla Alhaji Mu'ammar ba, hatta su Dr. Aliyu da suka halarci taron sun nuna masa kyakkyawan jinjina da yabo, kuma suna alfahari da shi, musamman iyayen nashi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shi gode ma Allah, duk da dama ya ɗauka ko nasara zai iya samu. Zai iya ya sha mamakin yadda mutane suka nuna mai farin ciki. Burinsa yanzu bai wuce sanya albarkan karatun ta yadda za a amfana da shi ba. A matsayin da yake, ya san wasu masu kuɗin ma ba lallai su iya ɗaukarsa jinya ba, saboda ya zama likita na duniya. Samun lokacinsa da aikinsa a faɗin ƙasashen gaba ɗaya wani abu ne da za a iya cajar kuɗi mai yawa, bare kuma a je ga ɗawainiyar jinyar da za a ɗauka. A kan hakan ya yanke hukuncin kawo irin magunguna asibitinsa, wanda yawancin project ɗin da zai kawo na ci gaba ne, wanda zai tallafawa marasa ƙarfi da marasa galihu. A wannan tsarin duk wani kuɗin magani zai sauke farashinsu su yi ƙasa sosai, inda al'umma za su fi amfana. Sannan masu fama da cututtuka wanda suke samun sauƙinsu yake da wuya da tsada, kamar kansa, sickle cell, shi kaɗai ya san tanadi mai kyau da yake shirin yi wa masu fama da irin wannan cuta idan aka kawo su asibitin shi. A da ba wani bambancin sauyawar yanayi, amma a zuciyarsa yanzu Mohan ba kamar da yake ba, domin kuwa abubuwa da yawa na ban tausayi da taɓa zuciya sun faru da mata da yara ƙanana, babu wanda bai gani ba. Yanzu gani yake rayuwar ma nawa take, imani ne ya shige ranshi sosai. Can cikin zuciyarsa abin da yake so yanzu gaba ɗaya sauƙi ne da salama. Baya son ya ga an sa kanshi, ya sa kanshi aikata abin da bai mai ba, musamman ma ga na ƙasa da shi. Nimra ta sha zuwa wajensa, sai dai har yau bata samu fuskar ɗaga masa hankali ba. Mamaki ne yake bata matuƙa, yau shi ne gobe ba shi ba ne. Har ta gaji ita da kanta ta daina zuwa wajensa. Wannan satin ta koma Lagos da zama, don gaba ɗaya shekara mai zuwa ake shirin fara sabon zaɓe a Najeriya. Lady gaba ɗaya ba ta zama. Gashi tun da ta ji an yi maganar Banafsha za ta tare da su, ba ta sake dawowa Abuja ba, bare ta kira Hajiya Mahanur. Borin nata a gaban mahaifiyarta ta yi, don ta yi masifan, ta yi kukan, har ta yi ma Mohan barazanar ba za ta taɓa yarda Banafsha ta zauna a gidan ba, amma ba abin da ya sauya. Haushin sabon ɗabi'un shirin da yake mata take ji, musamman idan tana masifa. Shi baya ce mata komai, sannan ba zai yi musu ko muhawara da ita ba, gaba ɗaya ita ta tsanaka, ta fi son ya biye mata. Bata haƙura ba sai da Lady Zinata ta yi mata faɗa a kan ta ƙyale su, don Lady tana sane da idan Nimra tana fushi bata iya haƙura ba sai ta yi kisan kai ma. Kashe Banafsha kuma tamkar ƙarewar rayuwarsu ne. Sai ta yi mata huɗuban cewa tun da Hajiya Manur tana da ja a kan zancen, gaba ɗaya da ita kawai za su yi amfani su ɗaga musu hankali. Ta rasa me yasa har Banafshan ta yadda za ta dawo bayan plan ɗinsu da suka yi a kanta. Sai ta soma tunanin ko an ga mijinta kyakkyawa ne son kowa a nan. Shi ne ta liƙe masa. Tana son Mohan, ita da ta kashe rai ma a baya a kansa, wata mata za ta iya mancewa da shi, shi ya kashe iyayenta, bare ma ƙarya ne. Don hakan na ci mata rai, ko bacci ba ta iya yi da jiji da kai da kuma ƙarfin ikon mallakar cewa za ta baza mugunta da faɗin rai ma Banafsha wanda ta shishirya. Ta yi ta yi ta gane ta wajensa ko tsanan ne kawai a tsakaninsu, amma babu shiri, amma ina ta kasa ganewa. Sai wani bori da yauƙi take yi, amma sam ya ƙi ɗaga kansa ma a kan magana.
Shi kuwa Mohan a daren ranar ya tattara komansa ya shigo Dubai Hotel ya kama ya zauna a kan washe gari zai yi jirgin Najeriya ya dawo. Hajiya Mama da Hajiyan Birni duk da dai da masu da masa bayanin komai, amma bai san kansa tunanin matarsa ba tukunna. Abu ɗaya ke cinsa a rai, don kwa ya mance idan suka gama waya sai ta sake maimaita masa. Ko yanzu ma abin da take faɗa masa kenan. Mohan fa, ka tuna alƙawarinmu, please ka ƙyale yarinyar nan ka tafi da ita kaji. Ka bari ta mallaki hankalin kanta. Abin da Hajiya Ma'anur take gaya mai kenan. Ka bari ko ta kai matakin 18 ne, ka yi min alƙawari. Ya kula cewa tension mahaifiyarsa gaba ɗaya da damuwarta abin yana ranta sosai. Gani yake kamar tana tausayin Banafshan ne. Tabbas aure ba ƙaramin abu ba ne, amma me yasa ta damu hakan shine bai sani ba. Kawai sai ya amsa mata da eh, amma bai ce komai ba bayan hakan. A nan kuma an gama shiri tsaf, su Mufida da su Sadiq ma suna faman shirin kammala jarabawarsu su iso Abuja. Haushin Banafsha kenan, gashi ba ta da waya, ta san ba za su same ta a nan ba, sabida ta ji an ce gobe Mohan zai dawo kuma jibi za ta tare a gidan shi. Hajiyan Birni kanta tana shan mamakin yadda suka saba lokaci guda, duk da dama sun girme ta kaɗan. Yanzu Mufida tana level 2 ne a university, amma da shike ba ta da girman kai, hatta Maryam idan ta zo ma Banafsha sai sun gaisa. Washe gari da safe an gama komai, an kintsa ko'ina, kowa na zumuɗin dawowar Mohan, ita kan ma ciwon cikin period yana ta sakat. Da sassafen ranar Nimra ta dawo Abuja, ita ma wani masifa take ji da shi, ta san dole za a kawo Banafsha. But ba ta yi alkawarin sauƙin kai daga wajenta ba. Kishin na damunta fiye da yadda ake gani a ƙwayar idanunta. Sai take ganin in har kishi ya sa ta yi kisa a kan son Mohan, ta ya kuma za a iya ƙyale ta? Ta ya za ta iya ƙyale wata ƙaramar yarinya ta zo ta ɓata mata lissafi? Ta yi fatan ma da ma a ce Aisha ce, yarinyar da bata san komai ba, yarinyar da ba ruwanta, kullum cikin murmushi haka, duk muguntan mugu ba zai isa ya yanke mata hukunci ya faɗi sharrinta ba, sai dai ya faɗi alherinta. Amma hakan bai hana ta ta kashe ta ba. Amma Banafsha gani take cin ubanta kawai ya kamata ta yi da kyau a gidan ba sassauci. Tunda Lady ba za ta amince ta kashe ta ba. Tuno da irin wannan maganganun ya sa ta kasa samun kwanciyar hankali. Wanka ta faɗa ta shirya kanta tsaf cikin gayu. Ta sha makeup ɗinta, dark brown ne, abin da ba a cewa komai. Takalmi kan 5 inches ne, heel na Gucci iri ɗaya da kayanta. Take takowa, ta fi son saka dogayen riguna da kanta masu faɗi sabida girman ƙirjinta. Duk red loose braid ɗin da ke kanta dogaye ne, ta yi kyau abin ba a cewa komai. Salon ta wuce ƙawarta Jamila don ta rage zafi da ƙirjin da yake mata. Ta san dai ita kaɗai ce za ta tila mata ƙasa, sam ba ta ce mata ba ta yi daidai ba saboda gulma ta haɗa waje. Duk abin da Nimra ta yi ko faɗa ne kawai ta ce daidai ne. Dacen ita ta soma ba ta shawarar ta ƙwace Mohan daga wajen iyayensa, ta riƙe shi ita kaɗai. Amma tun da ta yi masa ya yi mummunan fushi da ta sha baƙar wahalar shawo kan shi, ta soma koma kanta akan tsoma bakinta akan iyayen shi. Amma yanzu ba ta kula, idonta a rufe yake, da guguwar kishi ji take ma ta tsani kowa a gidan nasu, musamman Hajiya Mama. Tunda ta je can salon ɗin suke hira auren har kiransa ba ta ɗaga ba, ta san maybe ya dawo ne, kuma zai iya cewa su je gidan iyayensa a nan zai sauka. Ita kam ta yi rantsuwa ba za ta shiga hidimar dawowar wata shegiyar yarinya gidanta ba. Ƙarshe haka shi ma ya share ta ya isa gida.
Hajiya Mama da Hajiyan Birni tuni suka hallaro, Banafsha ce kawai a gidan bata iya motsawa ba. Duk da dama bai son maganan da yawan dariya, amma yau ɗin ta daban ce, domin kowa ya nuna masa gata da kewa yadda bai yi zato ba. Suna sai ba an ƙara girma, ana kan shirin fara registration a jami'a domin ta karanta business admin. Sabuwar designer box ya bata na agogo da turare masu tsada a ciki pink, duk daga kayan da ya zo da su na kamfanin mawaƙiyan nan Niki. Kamar an tsoma ta aljanna haka ta ji, ta yi murna sosai duk da dama baya sake mata, amma sosai take ƙaunarsa a ranta. Da ƙyar suka bar shi ya yi bacci, musamman Hajiya Mama da ke jaddada masa cewa gobe ya zo ya ɗauke matar shi ya kuma koma sabon gidansu. Ya sha albarka har ya gaji, sai dai da safen ba wanda ya gan shi, don kuwa tun da ya shirya ya fice ya shiga gari harkokin gaban shi, bai koyi tunanin hutawa ba ma. A nan ne kuma Hajiya Mama sun shigo ma ba ta sani ba don ta yi bacci. Da safe ne Anti Rawiya ta biya gida ita ma don ta yi masa maraba, amma baya nan sai ta taho gidan Hajiya Maman ita ma. Duk wani nasiha da wa'azantarwa sun mata, an gama tattarawa komai. Ƙarfe 10 har an sa professional sun je sun tsara ma Banafsha ɗakinta. Wani irin gata su Alhaji suka yi mata tamkar wacce aka yi auren huce haushi da ita. Gaba ɗaya kayanta daga ƙasar Qatar ne aka yi su, set ne na structures na huge wardrobe, abubuwan dai sai an gani. Kana shigowa kuma akwai lallausan small size Chinese carpet mai touching ɗin black wanda ya yanyame ɗakin gaba ɗaya dai. Ko ina na cikin ɓangaren ta abin ba a cewa komai. Tsaf cikin tsadaddan lining da duvet mai taushi aka shimfiɗe gaba ɗaya gadon nata. Ko ina kuma sai ƙyalli yake. Akwatunanta 36 ɗin nan tun na aure, komai dai ya samu mazauni ras, abin tubarkalla. Nimra ba ta nan yau, don haka ma ba ta san lokacin da suka shigo suka yi aikin ba. Ƙarfe 6 na yamma Maryam ta koma gida suka yi bankwana gwanin tausayi. Fazila ma da ke UK ta nace sosai akan san ba za ta zo su yi mata wunin tare ba, amma kan bai yiwu ba. Bayan isha'i tana fitowa daga wanka suka ci karo da Hajiyan Birni. Ɗan ɗaura fuska ta yi tana shagwaɓewa, musamman da ta ga me ta shigo da shi a hannunta. Ita kan ma bata kula ba, ta ajiye kaskon wuta a ƙasa ta ce, "Waya, ki da jikinki, lokaci ya tafi." Tana turo bakinta amma ka ta amsa da to, ta taho kusa kamar yadda ta saba ta yi tsuguno dab da hayaƙin kaskon. Ya turare ta ta ko'ina, towel ne a jikinta babu komai. Bayan nan ma don haka har wani zufa take keto mata. Ita san wannan abin ya daɗe yana takura ta, amma ba yadda ta iya. Cewar Hajiyan Birni mace zinariya ce, sarauniya 'yar kwalisa. Ado da kwalliya su ne tsaftarta. Ba tana zama kamar wata lami ba. Komai tsufan mace kwalliya da kwalisa yana fito da ita. Cewar Hajiya Mama kuma komai arziki da ilimin mace idan bata cika mace a gadon namiji ba, banza ce a rayuwa. Haka suke ta roɗanta da kalamansu wanda ma bata gane wasu ma'anarsu ba, saboda ta san ba za su fito fili su ce ga abin da suke nufi ba, amma ita ta fahimce su sosai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.